A tare da mu yanzu ina ansar bakuncin ɗan uwa mai girma Farfeso Sheikh Abdullah Saleh Pakistan, shugaban hukumar alhazai ta tarayyar Najeriya. A akaramakallahu, a matsayinka na ɗan uwa, abokin aiki, abokin da'awa, abokin faɗi tashi tsakaninmu da Allah mahaliccinmu, lokacin da Allah ya nufa aka ba da sanarwar kai Allah mai girma da ɗaukaka ya ɗora akan wannan kujerar, dukanmu mun cika da murna da farin ciki. Bayan mun yi murna mun yi farin ciki saboda ɗan uwa ya hau kan wannan kujera, to daga baya kuma muka zo muka ci gaba da yi maka addu'a. Fatanmu kai ɗan uwanmu ne mai wa'azi. Idan muka samu jarrabawa aka samu feluwa a ofis ɗin, to ba kai ka samu ba, mu ne muka samu feluwa ɗin gaba ɗaya. Idan Allah ya taimake mu kuma kai nasara, to nasarar tamu ce gaba ɗaya mu da kai. To gashi Allah mai girma da ɗaukaka ya taimake ka, an yi na farko, kuma muna fata shi ma wannan karon na biyu Allah ya taimake ka ya baka nasara. Kuma duk abin da zai zama maka damuwa a cikin aikin, muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya tsare maka abin kuma ya taimake ka ya haɗa ka da nasarar. Kamar yadda ka sani, kai malami ne mai wa'azi, ba sai in an zo yin faɗakarwa ba sai an wahala ba, domin duk abin da za a faɗi abin da kai ma ka riga ka sani ne. Amma nassin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu dhi ni'matul mahsud, duk wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya ma wata ni'ima, to sai an sa ido a kansa. Wasu na nan ƙoƙari suke su ga nasararka, wasu kuma na nan ƙoƙari suke su ga faɗuwarka. To kuma dama ita rayuwa haka take, kullum as-sira'u ne bainal haqqi wal batil, ko kowa ake tsakanin ƙarya da gaskiya. Kamar yadda na ga wani malami ya ce iza nama ahlul haqqi, ya ce kama ahlul batil. To haka rayuwar take, kuma haka za a yi ta yi. Kamar yadda mai ta'alimi ya ce bi jiddin la bi jaddin kulla majadin. Saboda haka idan Allah ya nufa aka samu aka tsaya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Wa fi kullin khairun. To amma miƙewa ɗin a tsaya tsayin daka a fuskanci ƙalubalen rayuwa, kuma a ga an jajirce an yi abin da duk ya dace, to wannan shi ke ba da ɗimbin nasarori akan abubuwa. Saboda haka akaramakallahu, gaskiya muna maka addu'a, muna maka fatan alkhairi, muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya yi maka taimako, ya yi maka jagora. Kuma kamar yadda na faɗi ɗazu, yanda muka cika da farin ciki a lokacin da ɗan uwa Farfeso Isa Ali Pantami ya zama minista na communication a Najeriya, kuma Allah ya taimake shi ya ƙare lafiya, to haka kai ma muke fatan Allah mai girma da ɗaukaka ya taimake ka, wannan nauyi da wannan amana da Allah ya nufa aka ɗora maka, to Allah ya taimake ka, Allah ya baka wucewa lafiya, kuma Allah ya haɗa ka da ainihin wuzara a sidikin wa'inda yake za su kewaye ka su yi ƙoƙari su gaya maka gaskiya, kuma su taimaka maka ka sauke nauyin amanar da ke kanka. Kuma dangane da wannan ta'aziyya na Muhammad Awwal, yaran nan duka gabanmu suka girma, kuma Allah ya nufa zumuncin da suka ga muna da shi tsakaninmu aka suma suka zama aminan juna wajen hudodi da ma'amaloli da san juna da ƙaunar juna. Muna fata Allah mai girma da ɗaukaka inda ya kawo ka lafiya, Allah ya mai da kai gida lafiya. Kuma shirye-shiryenka na tsare-tsaren fuskantar aikin da za a fara cikin wannan September, muna roƙon Allah ya sa gwamnati ta saurare ka da kyau kuma ta baka haɗin kai da goyon baya yadda za a je a yi tanajin duk da ya dace da wuri domin fuskantar ainihin alhazan Najeriya.